Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin sabon wani darasi na tattaunawa tsakanin Asik da Ayo kashi na uku. A wannan darasi ɗin ma dai za mu ƙoƙari mu kawo muku tattaunawa wacce ta gudana tsakanin mutanen nan biyu, wanda hakan zai matuƙar taimakawa turancinka, domin cin za ka koyi yadda za ka iya bayar da amsa ko kuma yadda za ka wata tambayar da ta yi kama da wacce muka faɗa ko kuma wacce suka yi a cikin tattaunawarsu. Tattaunawar tana nan kamar haka. Farko Ayo ya ce, "Hi Asik," sannu Asik, ko kuma barka da Asik. Sai ya amsa mishi da ce, sai ya tambaye shi ya ce masa, "How are you?" O ya ce, "What are you up to today? What are you up to today?" Ma'ana ya ce mishi, ya yau fa, kamar ka tambayi mutum ya yau kuma fa. To idan mutum ya tambaye ka haka, ina nufin to kamar dai me kake yi ko me za ka yi yau ne, me kake shiryawa yau. So in muka duba nan, up to today, what are you up to today? So up to nan kaga bai yi kama da kalaman da in mu bi su ba kai tsaye za mu fassara wannan jimla ɗin ta fito mana yadda muke so a Hausa. Amma up na nufin sama, kamar me yau kuma me ya taso. So shine ake ƙoƙarin nunawa a nan. Sai Asik ya ce, "Hi Ayo, I am just doing some chores." Ma'ana kawai fa yau kawai abu kaman ina yin ayyukan yau da gobe ne. Ko kuma ka ce kamar kawai ina ayyukan gida na yau da gobe. Sai ce, "How about you?" Ya ce, kai fa? Sai ce, "I'm planning to cook a new recipe." Ma'ana ina ƙoƙarin yau ina ƙoƙarin yin sabon girki. Recipe nan na nufin girki ko kuma su in ce tsari na girki da zai baka wani abinci na musamman. Sai ce, "Do you enjoy cooking?" Shin kana jin daɗin girki ne? Ya tambayi Ayon kenan bayan ya bada amsa ya ce yana so ya sabon girki, sai ya tambaye shi, to shin kai kana girki? Shine do you enjoy cooking, ma'ana kai kana son yin girki. Idan aka ce do you enjoy something, ana nufin shin kana jin daɗin. Enjoy na nufin morewa ko kuma jin daɗin. To ina ce misali, I hope you enjoy our service, misali ce fatan kun ji daɗin ayyukan da muka muku. So enjoy na nufin jin daɗin wani abu. So in na so in ce shin ka ji daɗin abinci yau, zan ce do you enjoy the dish, ko kuma in ce the food. Idan ka yi amfani da enjoy na nufin jin daɗi kawai kai tsaye. So do you enjoy, sai ka faɗi abin da kake so. Shin ka ji daɗin? In kana so ka ce kai ni ban ji daɗin wannan abun ba, za ka yi amfani da enjoy. Amma ba za ka zo ka yi amfani da shi gurin cewa ban ji daɗin abun da ka min ba. Ba za ka yi amfani da irin wannan ba. Za ka yi amfani da wani abun amfanuwa da aka baka ya fi aiki ta wannan wuri. Kamar misali an baka wani abun amfanuwa sai ka ce ka ji daɗin shi. So za ka yi amfani da enjoy. Kamar misali, a'a ina jin daɗin tuƙi, a'a ina jin daɗin, misali I enjoy driving. Misali in a rainy day, misali ina jin daɗin tuƙi a cikin misali ranar da aka yi ruwa, ake ruwa, ko kuma ina jin daɗi tuƙi cikin rana. I enjoy, sai ka ce I enjoy driving in the sunny day ko kuma on a sunny day. So irin wannan shine jin daɗi. Amma kada ka zo ka ce kai ban ji daɗin abun da ka min, ko kana so ka yi ƙorafi sai ka zo ka sa enjoy. Ba koyaushe ne take aiki a haka ba. Amma in dai abun har yi ne kake yi sai ka ji daɗin yin abun, za ka yi amfani da enjoy gurin bayyana jin daɗin ka. So sai Asik ya ce masa baya tambaye, do you enjoy cooking? Shin kana jin daɗin yin girki? Sai ce mishi sometimes, to wata rana dai. Sai ce mishi to amma what are you cooking? Mene kake girkawa? Ma'ana da aka tambaye shin kana jin daɗin girki, sai ce eh wata rana kam. To amma mene kai ɗin kake girkawa? Sai ce masa I am thinking of making a pasta dish. Ina tunanin yin taliya. To idan aka ce pasta wani abu ne wanda yake kamar taliya, so wanda ake yin shi da fulawa, ƙarshe dai taliya kawai. So wani lokaci Indomie ma kaga ana ce mishi pasta. So abun da yake fasalin Indomie shine pasta. Sai ce mishi want to join me? Shin kana so Shin kana so ka taya ni? Shin kana so ka taya ni shine za ka ce, "Do you want to join me?" Ko kuma kaga shi ya ce "Want to join me?" Son ka taya ni, misali son ka jona ni ko kuma ka muyi tare shine join me. So do you want to join me ko kuma join me, jona ni, ko ma'ana jonawa, amma ina nufin ka zo mu yi tare shine join me. Misali idan ina cin abinci zan ce "Come and join me", ma'ana ka zo mu ci abinci. Misali kana so ka yi wa mutum tayi za ka ci abinci, za ka ce mishi "Come and join me", zo mu ci tare ko kuma zo mu ci abinci. Haka idan kana aiki, in ka ce wa mutum "Come and join me", ma'ana ka zo ka taya ni wannan aiki ɗin. So mutum ka zo ku yi abu tare, za ka yi amfani da wannan join me ɗin. Kawai sai ka ce "Come and join me." Idan a daɗi ne kamar abinci, haka ne idan a wahala ne kamar aiki wanda dai za ku yi tare, za ka yi amfani da join me ɗin nan. Sai ko Asik ya ce masa, "That sound fun." Haka kana da abun dariya shine that sound fun. Ma'ana hakan kamar abun dariya shine that sound fun. Sound kamar da muka ta bayani a darussan farko da biyu duka dai mun sa fun sound ɗin nan na nufin hakan za a ji kamar abun dariya. Fatan an fahimta. Sound kamar ƙara. So hakan ya yi ƙara kamar abun dariya. So za ka ce kawai mu yadda zai fito mana a Hausa sai mu ce kamar ka ce ji abun dariya. So shine. So sai ce "I would love to help." Zan ji daɗin in taimaka. Zan so in taimaka. Shine I would. Wannan I D ɗin nan, I apostrophe da D ɗin ana nufin I would ne a ƙuntace a wurin. I would. So I would love to help. Zan ji daɗin in taimaka. So shine kamar ka ce mutum ba komai shine kawai a taƙaice. So in kana so ka ce mutum ba damuwa ai, shine za ka ce I would love to, ma'ana I would love to help. Zan ji daɗin in taimaka. So Ayo ya ce "Great." Hai, da kyau shine great. Idan mutum ya ce maka great ana nufin da kyau, ko kuma ka ce ka yayi shine great. So sai ce let us meet in an hour. To bari mu haɗu nan da awa ɗaya. Let meet in an hour shine bari mu haɗu nan da awa ɗaya. Sai ka riƙe idan kana so ka ce mutum mu haɗu nan da kwana 2, za ka ce mishi let meet in 2 days. Misali bari mu haɗu a kwana 2. Idan a minti 5 ne duka sai ka faɗa duk yadda kake so dai. Let us meet shine aka sa let ɗin nan da kake gani. Kamar yadda dai muka warware a darasin farko na waɗannan jerin darussan conversation. Sai Asik ya ce masa "Perfect." Kamar ka ce haba ba damuwa ko kuma ba komi shine perfect. Anan perfect ana nufin kammalalle, cikakke, wanda ya zama na babu matsala ko tawaya. To amma idan ana magana sai mutum ya ce maka ƙwarai kuma ko kuma mu ce to idan ka ce perfect ɗin nan kamar ka ce da kyau kawai, to mu bar shi a haka. So kaga kenan zai zama a nan kawai in ka ce mutum perfect kamar ka ce yayi shikenan. To ya ce "See you soon, Ayo." Insha Allah, kamar misali ka ce nan ba da jimawa ba shikenan sai mun haɗu, ko kuma ka ce sai an jima shine see you soon. Ƙarshe ya ce masa "See you, Asik." Sai an jima. So idan mutum ya ce maka see you soon yana magana akan sai an jima. Wannan ma yana nufin sai an jima. Ma'ana in za ka ba da amsa ba za ka zo ka ce see you soon kai kuma a matsayin amsa ba, kawai ka tsaya iya see you ɗin ma kamar da ya a nan zai isar. To wannan shine tattaunawa da ta gudana tsakanin su su biyu, kuma fatan ka fahimta kuma ka ƙaru da kalamai da kuma jimloli da hanyoyi daban-daban da za ka faɗi kalamai daban-daban kuma ta hanyoyi daban-daban da za ka iya amsa tambayoyin da za ka iya yi ta wurare daban-daban. Fatan mun gane kuma mun ji daɗin wannan lesson ɗin. In har ka ji daɗin wannan darasi ɗin kuma ka fahimta ka amfana kuma, kakan iya yi mana like, ka yi sharing, ka yi commenting kuma ka yi subscribing. Hakan ba ƙaramin gudunmawa za ka ba mu ba a matsayinmu na masu son gina My New Science School. Mun gode sosai. Sai mun haɗu a wasu darussa na gaba. Kafin mu rufe, Za mu so mu baka assignment. Assignment ɗin shine dai kamar na farko da na biyu. Ka bi ka rubuta waɗannan duka, sai ka ɗau hoton su ka tura mana. Sannan kuma za ka bi ka yi voice, ma'ana ka karanta su a natse mai kyau kamar yadda muka bi muke karanta su, sai ka tura mana don kana cikin group namu na WhatsApp kenan. Ko kuma in ce idan ka yi rajista a WhatsApp. Sai mun haɗu a darasi na gaba.